A wannan shekarar ta 2024, ƙasashe irin su Jamhuriyar Nijar da Sudan ta Kudu da ƙasar Indiya da kuma ƙasar Najeriya na cikin ƙasashen da suka fuskanci ambaliya mafi muni a shekarar nan. Ƙananan hukumomi aƙalla 140 ne ambaliyar ruwa ta shafa a nan gida Najeriya, inda ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutane 195 a jihohi 15, kuma fiye da kadada 700,000 da gidaje 80,000 ne ambaliyar ta lalata. Sannan mutum 548,494 ambaliyar ta shafa, wanda a ciki mutum 2,000 suka ji rauni. Jihohin Bauchi da Zamfara da Sokoto da kuma jihar Jigawa na sahun gaba-gaba da ambaliyar ruwan ta fi shafa. Idan dai za a iya tunawa, tun kafin saukar damunar bana, hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta ba da sanarwar akwai yiwuwar za a iya samun ambaliyar ruwa a wannan shekarar, inda aka umarci waɗanda suke kusa da inda ruwa yake ta'adi da su yi ƙaura daga wajen su koma kan tudu. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotanni da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.